Ta maka Shugaba Tinubu kotu kan alawus ɗin wasu daga cikin ministocinsa. Ambaliyar ruwa ta kashe mutane 17 a arewacin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Babban hafsan tsaron Najeriya ya umarci kwamandojinsa da kada su bar duk wani ɗan ta'adda ya tsira. Ma'aikatan agaji sun mutu wajen kai ɗauki a Libya. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan ƙasa da tabbatar da shugabanci na gari a Najeriya, SERAP, ta kai ƙarar Shugaba Bola Tinubu kotu kan gazawarsa wajen hana tsoffin gwamnonin da suke riƙe da muƙamin minista karɓar kuɗaɗen fansho na jihohi. Ƙungiyar SERAP dai tana neman kotu ta tilastawa Tinubu ya umarci waɗannan tsoffin gwamnonin da su daina karɓar irin waɗannan kuɗaɗe. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar a ranar Lahadi, mataimakin shugaban ƙungiyar a Najeriya, Kolawole Oluwadare, ya ce ministocin da abin ya shafa su ne Nyesom Wike da Bello Matawalle da Adegboyega Oyetola. Sauran tsoffin gwamnonin sun haɗa da Badaru Abubakar da David Umahi da Simon Lalong da Atiku Bagudu da kuma Ibrahim Gaidam. Sanarwar ta ce naɗin waɗanda ke karɓar fansho na rayuwa matsayin ministoci wani aiki ne na son rai da kuma saɓawa ƙa'ida. SERAP dai ta ce wannan ɗabi'a ba ta dace ba, musamman idan aka yi la'akari da ƙalubalen tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta. To sai dai kuma har yanzu ba a sanya ranar sauraren ƙarar ba. Aƙalla mutum 17 sun mutu sakamakon zabtarewar ƙasa a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Bala'in ya afku ne da daddare ranar Lahadi a kusa da gaɓar kogin Congo a arewacin birnin Lisala, babban birnin lardin Mongala. Mata bakwai da maza bakwai da yara uku 'yan ƙasa da shekaru 5 ne suka mutu. An yi jana'izar su a ranar da abin ya faru saboda rashin wurin ajiye su a ɗakin ajiyar gawawwaki na yankin, kamar yadda jami'in Lisala Desire Koyo ya shaidawa BBC. Mutuwar ta biyo bayan mamakon ruwan sama da aka kwashe kwanaki ana yi. Shaidu sun ce gidaje da dama da ke kusa da kogin sun nutse, kuma mazauna yankin na ƙoƙarin aikin ceton mutane daga ɓaraguzan ginin. Gwamnan Mongala Sisa Limbaya ya aika da ta'aziyya ga dukkanin iyalan waɗanda suka mutu. Ya kuma ayyana kwanaki 3 na zaman makoki tun daga ranar Litinin ɗin nan. Babban hafsan sojin Najeriya, Janar Christopher Musa, ya buƙaci kwamandojin da ke aiki da kada su ƙyale duk wani ɗan ta'adda ko masu aikata muggan laifuka su tsira a sassa daban-daban da suke a Najeriya. Ya bayar da wannan umarni ne a ranar Asabar ɗin da ta gabata a wajen rufe babban taron kwamandojin haɗin gwiwa na hedikwatar tsaro mai taken inganta ayyukan rundunar haɗin gwiwa don tsaron ƙasa wanda aka gudanar a Abuja. A cewarsa, umarnin ya yi daidai da umarnin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar ga rundunar sojin da sauran jami'an tsaro da su gaggauta magance duk wata barazanar tsaro da ƙasar ke fuskanta. Ya kuma buƙace su da su ci gaba da mai da hankali da himma wajen ganin sun cimma ƙudurin shugaban ƙasa na cewa ba za a bar duk wani ɗan ta'adda ko mai laifi ba, kowane ɓangare yake a ƙasar nan.
Taron ya ce ya ba su damar tattaunawa kan ƙalubalen da suke fuskanta tare da bayyana wa juna darussa da suka koya wajen yaƙi da 'yan ta'adda domin tsara yadda za su tunkari al'amarin a nan gaba. Jami'ai sun ce aƙalla ma'aikatan agaji uku 'yan Girka sun mutu a wani mummunan hatsarin mota lokacin da suke kan hanyar zuwa Benghazi na Libya domin isa birnin Derna da ambaliyar ruwa ya ɗaiɗaita. Rahotanni dai sun ce wasu ƙarin mutum bakwai na cikin mawuyacin hali a asibiti. Jami'an ƙasar Girka sun ce suna bincike kan musabbabin hatsarin. A ɓangare guda, wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya na musamman Abdoulaye Bathily ya kai ziyara Derna, inda ya ce lamarin mai tayar da hankali ne ganin birnin ya ɗaiɗaita baki ɗaya. Ya ƙara da cewa gine-gine sun ruguje kuma ko'ina aka juya gawarwaki ne a yashe. Ana ci gaba da aikin ceto, amma lamarin ba mai sauƙi ba ne, in ji shi. Ya ce yanzu da kayan agaji ƙasashen waje suka fara isa, za a mayar da hankali kan taimakawa waɗanda suka tsira, yayin da wasu za su yi ƙoƙarin ci gaba da kwashe gawarwakin da suka fara ruɓewa. To sai mu ce Allah ya kyauta. Labaran kenan a madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad. Sai ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu wuni lafiya.